Ai dole ne a samu wannan matsaloli, domin amfani ake yi da magunguna ba ƙaidi, ko kuma mu ce ba kai ba gindi. Malam, zan riƙa haɗiye me take garlic, tafarnuwa. Sai mutum ya ɗauki garlic ya haɗiye da safe, ya haɗiye da rana, ya haɗiye da daddare. Wa ya sa ka? Na ɗaya kenan. Wasu kuma sai su ce maka mata mun jiƙa kanumfari muna shan kanumfari, muna jiƙa kanumfari muna sha. Wa ya sa ki? Na sha gaya muku ku daina bibiye ma kawai ku ga rubutu a social media ku ɗauka ku ce za ku yi. Wallahi akwai matsala. Wata kuma sai ta ce za ta jiƙa kanumfarin ta riƙa tsarki da shi. Wa ya sa ki? Wani kuma haka nan sai ya ce zai ɗauki lemun tsami, ko mace ko namiji, wai kawai a matsa lemun tsami a cikin ruwan sanyi shi kaɗai, ruwan zafi shi kaɗai mutum ya sha. Wa ya sa ka? Mutane da yawa kuna kashe kanku, kuna ta zuwa likitoci a ta faman bincike a rasa mai damu ku. Ra'asu ba a ɗaukar magani ra'asu kawai haka nan a kai, ko kuma kawai haka nan daga kaga abu ba bincike ba komai ka ɗauka kai. Duk mutumin da yake haɗiye garlic, tafarnuwa, tana tsotsa jini, jinin mutum take tsotsewa ita kaɗai, sai a waye gari mutum ya samu paralyze ko kuma ma ya faɗi, sai ga mutuwa ta zo. Wannan kanumfari yana da ƙarfi, shi ma ƙarfin shi yana da protest, wanda ƙarfin shi ya kai miga wajen 70 da wani abu, wanda zaka ga shi ma a ce wai shi kaɗai a ɗibi kanumfari a jika a sha ko shi ma zai baka matsala. Ko kuma lemun tsami, lemun tsami shi mega wajen 95 ne na ƙarfi. To babu yadda za a hakan nan ka ɗauki lemun tsami. Yanzu har wata ɗabi'a ce Hausawa suke yi, wanda zaka ga kawai duk yamma yanzu akwai masu shayi, da masu shayi masu yawo da 'yan buta, da masu shayi wanda suke zama, sai ga an kawo lemun tsami an rataye. Har wani ɗan ludayi ludayi aka yi na matsa lemun tsami, mutum za a sa masa Lipton sai a matsa lemun tsami, bayan la'asar sakaliya sai ya ta sha. Wa ya sa ka? Abin da ke so ku lura, shi ilimi na magani wallahi karatu ake, ba molanka ba ne, musamman na Islamic ɗinin da kowa yanzu ya shigo ya zama mai bada magani. Karatu ake ba haikan yanda likitocin duniya da suke zuwa suke fiɗa suke karatu, haka na Islamic ake zuwa ake karatu. Shekarun da ake ɓata wajen karatu, haka shi ma wannan. So al'amari na magani ba kawai of head ake yin shi ba. Garlic tana da ƙarfi, kanumfari yana da ƙarfi, lemun tsami yana da ƙarfi. Ba a ɗaukar ɗaya daga cikinsu a ce za a yi shi kaɗai. Shi yasa duk mai maganin da zai bada magani zaka ga zai ce a haɗa da lemun tsami, a haɗa da kaza, a haɗa da kaza. Aƙalla lemun tsamin nan sai an samo masa abokai guda uku ko huɗu wanda za su rage masa ƙarfi. Kanumfari zaka ji an ce to a haɗa da kanumfari, a haɗa da kaza, a haɗa da kaza, shi ma sai an rage masa ƙarfi. Tafarnuwa ita ma zaka ga an ce a haɗa da tafarnuwa da garin tafarnuwa da garin kaza da kaza domin a bada magani, domin maganin ya amfani jiki. Yadda likita na gaya muku yake karanta ɗabi'ar mutum ta ɗan adam da halittar mutum ɗan adam, haka duk wanda ya yi karatu, inda karatu na Islamic, sai ya karanci ɗabi'un ɗan adam, ya karanci irin halittun ɗan adam. Ƙoda me take so, hanta me take so, huhu me yake so, maɗaciya me take so, wane ne nau'o'in sanyi, waɗanne ne nau'o'in zafi. Duk sai ka san wannan, sannan za ka san kuma kai karatun itatuwan da za a haɗa yadda ba zai cutar da wancan ɓangare ba, ba zai kuma sa wani ɓangare ya samu matsala ba. Wannan shine. Saboda haka masu tambayoyin da kuke turowa, an ce a jiƙa lemun tsami, an ce a jiƙa, gaskiya ba a yi. A hirɗinka ka ɗauko lemun tsami kai ta sha shi kaɗai, wallahi tallahi za ka wayi gari miyau na bakinka zai rasa. Duk gwiwoyin hannunka inda yake motsi ma jinin gurin za ta ƙame, tafin ƙafarka zai riƙa zafi, jikinka zai riƙa ɗaukar zafi, a rasa me ke damunka. Na gaya muku na tafarnuwa. A ƙarshe bari in haɗa muku su gaba ɗaya in ba ku maganin sanyi da su, ku ji yadda za a haɗa su. Misali, za a ɗauki tafarnuwa dunƙule ɗaya, za a ɗauki lemun tsami guda biyu, za a ɗauki kanumfari cokali ɗaya, za a ɗauki citta in gari ne cokali ɗaya, za a ɗauki kimba cokali ɗaya, babban cokali, za a ɗauki turmeric. Turmeric me ake kiran shi da Hausa? Turmeric, kurkur, rabin gwangwani. Waɗannan abubuwa da na lissafa, kanumfari cokali ɗaya, kimba cokali ɗaya, citta cokali ɗaya, kurkur ɗanye ne rabin gwangwani, sai a samu lemun tsami guda biyu.
Sai a samu ruwa galan 1, lita 4, a tafasa shi, a dafa shi. Bacin an dafa shi an sauke, sai a zuba shi a kofi, sai a zuba zuma cokali 2, ka sha. Kowane irin sanyi ne yake damunka a jikinka, ka shanye wannan galan ɗayan ka ƙara. In Allah da za ga inda za ka riƙa fitar da sanyi ko ma wani iri. Ban ce wai sanyin ƙashi ko sanyin mara, a kowane iri. Ka haɗa waɗannan, to kaga yadda ake haɗa su. Allah ya sa mu dace.